Tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya roƙi babban kotun tarayya da ke zamanta a jihar Kano da ta dakatar da hukumar EFCC akan bincikarsa da aka shigar da ƙara domin a bincike shi akan wani faifan bidiyo da ya dinga yawo a wasu shekaru a baya yayin da yake gwamnan jihar Kano. Wasu ƙungiyoyi ne dai a faɗin jihar, ƙungiyoyin masu zaman kansu, suka ƙara shigar da ƙarar tsohon gwamnan Kano wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa lallai suna so bisa zarginsa da karɓar cin hanci da rashawa a wani faifan bidiyo da yake yawo a kafafen sada zumunta, inda a kwanakin baya dai jaridar Daily Nigerian ta Jafar Jafar ita ce ta wallafa wannan bidiyon, kana kuma da bincike akan kwakwafi bisa yadda tsohon gwamnan ya karɓi cin hanci daga hannun wasu 'yan kwangila, kuma ake zaton cewa gwamnan ya wawushe kuɗi har naira ɗaya ɗaya har dala miliyan 5, inda wasu suke ganin cewa wajibi ne tsohon gwamnan jihar Kano wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje a bincike shi domin ya dawo da waɗancan kuɗaɗe. Al'ummar jihar Kano wanda a wannan lokaci da suka ga faifan bidiyo da yake yawo a kafafen sada zumunta gwamnan yana sa dala a cikin aljihunsa, lallai al'ummar jihar Kano sun kaɗu, sannan sun ji kunya a wasu ɓangarori na faɗin Najeriya, domin kuwa duk inda suka shiga sai a ce da su gwamnan su ɓarawo ne. Domin kuwa gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba wa 'yan Kano kunya bisa wannan faifan bidiyo da yake yawo, inda wannan dalili ne yasa shugaban jaridar Daily Nigerian din ya ƙaura ya bar Najeriya ya koma Ingila da zama, bisa yadda ya ce tsohuwar gwamnati ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje tana neman ransa. Don haka Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ake mai tuhume-tuhume da yawa, inda a yanzu haka dai al'ummar jihar Kano sun matsa akan sai an binciki tsohon gwamna akan faifan dala, inda tuni kuma hukumar EFCC ta rubuta takarda domin aikewa tsohon gwamnan jihar Kano domin ya zo ya bata ba'asin ya ake da waɗancan kuɗaɗe. Sai dai tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya roƙi alfarmar babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kano akan ta yi ƙoƙari da Allah da Annabi ta dakatar da hukumar EFCC da kama shi da kuma bincikarsa. Sai dai wasu suna ganin cewa wajibi ne fa sai an bincike shi kamar yadda ya sa aka binciki wasu mutane da suke da daraja a faɗin jihar. Don haka ake ganin cewa lallai wajibi ne Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya amsa gayyata hukumar EFCC domin ya amsa wa al'ummar jihar Kano tambayoyin da hukumar EFCC za ta mai, sannan kuma ya dawo mata da dukiyarta matakar an kama shi da laifi. Wasu suna ganin cewa wannan tuhuma da hukumar EFCC za ta yi wa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba tuhuma ce tashi ta hukumar ba, a'a, tuhuma ce ta al'ummar jihar Kano da suke so a bi musu kadin haƙƙinsu. Hukumar EFCC dai tuni al'ummar jihar Kano dama tuni sun shigar mata da ƙorafi, wanda dama akwai kes ɗin a hukumar EFCC tun a wancan lokaci da aka tsinkayi gwamnan jihar Kano, tsohon gwamnan jihar Kano wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana sunkuma daloli a aljihunsa, wanda hakan ya kaɗa al'ummar jihar Kano sannan kuma ya sa su a cikin tashin hankali bisa ganin gwamnan su mai daraja yana sunkuma dala aljihu, kuma ana zargin wannan dala ta cin hanci da rashawa ce. Don haka ta sa al'ummar jihar Kano suka ƙara tsanar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje a wancan lokacin, inda suka yi gangamin kifar da ita a shekara ta 2019. Cikin ikon Wahabu kuma gwamnatin bata tuntsire ba, duk da kasancewa sun fito sun zaɓi zaɓaɓɓen gwamna, sun zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf a wancan lokacin, wanda a yanzu shine sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano kuma mai cikakken iko. Amma kuma Allah bai ba a wancan lokacin, sai a wannan karan Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya zama gwamna. Haka al'ummar jihar Kano suna nan sun tsaya tsayin daka, musamman ma ƙungiyoyi masu zaman kansu, akan wajibi ne fa sai an binciki tsohon gwamna akan wancan faifan bidiyo. Sai dai bayan samun labarin da tsohon gwamnan ya yi wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan cewa za a zarge shi kuma za a tuhume shi akan wancan faifan bidiyo, tuni ya buƙaci gwamnatin tarayya, kotun tarayya da take zamanta a jihar Kano, lallai ta dakatar da hukumar EFCC bisa zargin da ake mai na cewa za a tuhume shi. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Mun gode.